Mijin Hanifa, littafi na 12.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahalicin kowa da komai. Allah ka yi tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Mijin Hanifa, littafi na 13. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda murmushi yayi, ya manna mata peck a kumatu, ya ce, "Let me take a shower first." Kallonsa ta har ya shige ɗaki, sannan ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "I don't, but ima da ba da feelings game da canzawanka, ya Haidar, amma dai mu je zuwa." Miƙewa ta yi ta shiga haɗa abinci a dining. A littafin da ya gabata a wurin muka dakata, masaurari. To ba tare da bata lokaci ba, kada kamu a zane ni, dan na ga idan ban ɗaura littafin nan ba yau zane ne za a yi. Bari dai kawai mu yi. Mintuna kaɗan ya ɗiba ya gama shiryawa, duk ya ƙagu ya ga beautiful face ɗinta. Ya fito cikin ƙananan kaya, sun karɓe shi sosai. Kallo ɗaya ta bisa da shi, a ranta ta ce, "He's always handsome." Zama ya yi ta yi saving ɗinsa, ko da ta zo tashi hana ta yi, wai sai dai ta zauna ya rinka kallonta. Haka Haidar ya rinka janta da hira, yana so su saba sosai. Bayan ya gama cin abincin ne ta ce ya kira Latifa ya faɗa mata ya iso. Hakan kuwa aka yi, ta kiran Latifa ba ta ɗagawa. Hanifa ta ce, "Ƙila ba ta kusa, but na san idan ta ga miss call ɗinka za ta kira." Ya Haidar, Hanifa ta kira sunan shi. Ɗagowa yana kallon ta kafin ta ce, "There's something I want to ask you." Ajiye remote ɗin hannunsa ya ce, "Go ahead, go ahead and ask." "Dama so nake ka kai ni gidan su Aunty Latifa. There's something I need to discuss with her." Shiru yayi kafin ya ce, "Kin gane, sun tashi daga gidansu da na sani sun koma sabon gida dab da za mu yi tafiyan nan. But kar ki damu, da zaran mun yi waya da ita zan tambaye ta sai na kai ki ko?" Gyaɗa kanta ta yi ta ce, "Na gode." Murmushi yayi ya rungumo ta gami da lumshe ido. Abubuwa da yawa yake ji. Ya ɗau alwashin yau da daddare zai fayyace mata zuciyansa. Daidai goshin magariba, dad ɗin Latifa da bai san da dawowar Latifa ba ya yi shirin shiga ɗakinsa na tsafi. Ya saka farin zaninsa ya doshi ɗakin kai tsaye. Latifa da ke tsaye jikin staircase ta razana da abin da ta gani daga mahaifin nata, sannan ta ƙara samun wasu takardu da take ƙoƙarin damƙa su wa Haidar. A hankali ta bi bayan dad ɗinta. Sanin babu kowa a gidansa ya sa bai damu ba domin ya rufe ƙofa. Yana shiga yayi yadda ya saba, hango mutum kamar mahaifiyarta ya sa jikinta ya soma kyarma, bakinta ya kasa furta komai sai bari yake. A hankali ta ciro wayanta ta shiga dialing lamban Haidar, daidai nan ta tura fulawa ai kuwa nan yayi ta tura fulawan base, ai kuwa nan yayi interrupting Admiral Tanim Razak. A zabure juya yana dubanta. Gudu ta soma za ta sauka ƙasa, daidai nan Haidar ya ɗau wayan. Cikin tsananin tashin hankali take faɗin, "Aliyu, please, I need your help, please ka zo gidanmu kafin ya kashe." Layo ne ya bullo a gabanta, nan Latifa ta sake wata ƙara game da jifa da wayan. Haidar ya ci gaba da faɗin, "Hello, hello, Latifa, can you hear me?" Ina daga nan bai kuma jin komai ba. Sosai hankalin Haidar ya tashi kadda ya jefa rayuwar Latifa a halaka, don ya san muddin Admiral Tanim ya san Latifa is spying on him, ba zai ƙyale ta ba. Dafe kansa ya ce, "Oh no, ya salam. Idan wani abu ya same ta, ni ne na ja mata. I need to do something." Balcony ya tafi ya shiga neman layin Aisar. Bugu biyu Aisar ya daga. "Hello man, what's up?" Aisar ya faɗi. Cikin tashin hankali Haidar yake faɗin, "Aisar, ka san sabon gidan da Admiral ya koma? Please, idan ka sani, just text me the address." Haisar ya murmushe ce, "Don't tell me baka daina binciken wahalan da kake a kansa ba." Ciki kuwa ƙosawa Haidar ya ce, "Please ka faɗa mun before it is late." "Ni ma ban sani ba, dan ka san ba kowa ya sani ba, tunda all of recent ya koma. Recent ya koma. Amma na san suna exchanging map ɗin gidajensu with my dad." "Oh, please Aisar, do something. I beg you, please." Murmushi Aisar ya ce, "Zan kawo maka map ɗin, but only in one condition." "Please tell me, what was that?" "Za ka bani chance just for once na fita da ƙanwarka." Bai gama rufe baki ba Haidar ya ce, "What? Are you stupid? Do you really know a heart you are saying? Okay, fine. Ka riƙe ƙanwarka, na riƙe map ɗina. And don't forget your life is in danger, soldier, 'cause you are messing with the Admiral, your boss." "Shut up, Aisar." Ya daka masa tsawa game da kashe wayan. Ya zauna darshan a wajen ya dafe kansa. Tunani ya shiga, yanzu idan ya bar Latifa haka ya mata adalci kenan? Idan ya bar ta dai bai taɓuka komai ba, ya mata adalci kenan?
Latifa ba ta yi deserving ya ƙyale ta haka kawai ba. She is doing all this for him. Ta amince a tona asirin mahaifinta despite the fact he's her father. Wani murmushi Aisar yayi ya ce, "This is the time, Aisar, now or never." Yayi wata murmushi game da miƙe kafafuwa. Yana a haka wayan Haidar ya sake shigowa. Murmushi Aisar yayi ce, "Na san za ku kuma kira," sannan ya ɗauka. "So kana son map ɗin kenan? Promise me you won't to do anything bad. Promise me fita kawai za ku yi, ba za ka mata komai ba." Murmushin cin nasara Aisar ya ce, "You have my word, Nabi. I promise I won't to do anything stupid. Na maka alƙawarin ka fita kawai. Na maka alƙawari fita kawai za mu yi, ba zan cutar da ita ba, Haidar. Ya isa, I'm waiting for the map." Haidar ya faɗa ne cikin rawar murya. "Okay, I'm coming right the way." Ya fi minti 5 waje ba tare da ya ma ko da motsa ba yana wurin. Hanifa da ta ji shiru ya yi yawa ta shiga dubansa a gidan. A balkoni ta gan shi yana zaune a ƙasa ya yi tagumi, ƙarasa ta yi da dafa shi. "Ya Haidar, me ke faruwa?" Dago kai yana kallon ta ya rungume ta a hankali ya ce, "Hug me tight, Hanifa, please don't let me go." Da mamaki take faɗin, "Lafiya, ya Haidar?" Dago kansa ya haɗe da ƙaƙaro murmushi kafin hali ya riko ƙarfin hali ya riko hannunta suka shiga falo. Kai tsaye ɗakinta suka wuce, ita dai kallonsa take yi a sanyaye jikinta. Wardrobe ɗinta ya buɗe ya ciro mata wata ash ɗin doguwar riga ya ce ta saka. Babu musu ta karɓa ta saka. "Are we going out?" Ta tambaya tana dubansa. Murmushi ya mata ya gyaɗa kansa kawai. Da murnanta ta saka har da ɗan gyara abun nan nata. Yana zaune yana jira ta a falo. Ya ji ƙaran bell, alaman Aisar ya iso. Miƙewa ya daidai lokacin da Hanifa ta fito. Ya bi ta da kallo ya ƙara ya rungume ta ya shiga kissing ɗinta. A hankali ya soma faɗin, "I love you, I love you, Hanifa, don't forget that." Sai da ya shanye jan bakinta gaba ɗaya kafin ya daina kissing ɗinta. Duk jikinta ya mace, bata taɓa jin ya Haidar ya furta mata kalman so ba sai yau. Hannunta ya ja har zuwa waje wanda ya sa Haisar ya fakin motarsa. Haisar na ganin su ya fito yana murmushi, ya yi kyau cikin yanayin shigarsa. Haidar ya haɗe wani kututun bakin ciki. Kallon sa ne fa ta kafin ta ce, "Ya Haidar, wai me ke faruwa ne, ina za mu je?" Mota ya buɗe ya saka ta ciki. Haisar ya mika masa map ɗin. Kallon su take da mugun mamaki, jiki a mace suka nufi. Kenan sai da ita zai kome. Haisar ne ya zauna a mazaunin direba, duk a tunaninta Haisar zai shiga ne, amma sai gani ta Haisar ya figi mota sun bar haraban wajen. Da mugun mamaki ta juyo tana kallon Haisar kafin ta ce, "Malam, ina za kai ne?" "Ka tsaya na fita. Na ce ka tsaya na fita." Ta shiga ƙoƙarin buɗe mota amma sai ta ji ya saka central lock. Tana kicici ne buɗe motan da iya ƙarfinta ta tsinkayi muryan Haisar yana faɗin, "Relax baby, we are just going out to have something fun. Don't you like it?" Ban san saboda me yayanki yake takura ki ga a gida ba. Yanda kike gorgeous ɗin nan, kamata yayi ki living life ɗinki yanda kike. Abubuwan da ta iya ji kenan daga bakin Aisha. Tun daga nan kwakwalwarta ta shiga juye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda bakin ta ya furtawa kenan. Zuciyarta da kwakwalwarta suka shiga wasu tunani. Shin dama nufin ya Haidar kenan akan ta? Shin dama abin da yake shirya mata kenan? Shin dama tsanar da ya mata ya kai haka? Da aurensa akan ta ya miƙa ta ga wani ɗa namiji? Wannan wani irin tijara ne da jahilci. Wata zuciyar ta ce ba jahilci ba ne, tsaban ya tsane ki ne miki haka. Har suka isa guest house ɗin dad ɗin Haisar bata san sun iso ba. Jiri ne ya shiga ɗiban Haidar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kalaman da bakinsa ke furtawa kenan. "Me kai, Haidar?" Zuciyansa ta shiga tambayansa. "Me kake tunanin kayi? Shin ko ka san abin da ka aikata? Shin kana cikin hankalinka da tunaninka?" Dafe kansa yayi dan wani mugun jiri ne ya soma ɗibansa. Kamar wanda aka zabura ya shiga gida. A sitting room ya jifar da map ɗin da Haisar ya basa. Ya suri kaki ya fice. Kaɗan da ya ciki da masu tsaron gate ɗin ma. Bata sanya aka yi ma ta shigo gidan ba sai ganin ta yi a falo. Sanda hankalinta ya daidaita a jikinta, ta dubi Aisha da ke ƙoƙarin zuba musu drink a cup ta ce, "Na roƙi arzikinka ka taimake ni ka fitar da ni daga gidan nan. Wallahi ni matar aure ce. Don Allah kar ka ƙetan haddina. Ka fitar da ni saboda Allah." Murmushi Aisar ya kafin ya ce, "Haba beautiful, na faɗa miki ba komai zan miki ba, kawai za mu ɗan shakata ne Na ɗan wani lokaci. Bai gama rufe baki ba ya ji wata saukar mari a fuskansa tas. Kai kayi kaɗan. Daga kai har ɗan iskan abokin naka na fi ƙarfin ku, ku tozarta ni. Da mugun mamaki ya ɗago yana dubanta. Kika mare ni? Lalle yarinya kin jawo danginku masifan da ba za su iya da shi ba. I will teach you a very good lesson. Sai na miki abun da tarihi ba zai goge ba. Matasa matasawa tana yi da baya tana roƙonsa ya yi haƙuri. Finciko mayafin kanta yi nan yin gashin kanta ya bayyana. Hanifa gaba ɗaya ta razana, jikinta na rawa ganin Haisar ya yo kanta gadan gadan ya sa ta ɗaukan kwalban drink da ya zuba musu. A hankali ta yi saitin kansa da shi ta kuma sauke masa. Nan Haisar ya zube a wajen, jini ya shiga fita daga kansa. Jikinta na rawa ta fita a guje. Duk da duhu da gari ya soma, hakan bai hana ta falfalawa da gudu bisa titi ba kamar zarariya. Haka Haidar ya rinka zagaye garin, ya ma rasa ta ina ma zai soma bi. Kira ya kira wayan Haisar ya fi abun da ya fi, amma baya shiga. Hankali a tashe yake tuƙi. Shi dai kawai tafiya yake bisa titi amma bai san me yake ba ko kaɗan. Tuƙi yake a natse, wayansa na hands free, yana amsa wayar mom nasa. Kamar daga sama ya ganta ta fito ta gabansa, aiko nan yayi ciki da ita ya kaɗe ta. Sallati da mom ta ji da ƙaran birki ya sa hankalinta tashi, ta shiga kiran sunansa. Ina ina wayan take? Jikin Latifa na kyarma ganin wannan halitta a gabanta. Dad ɗinta ne ya ƙaraso yana murmushi. Da gudu ta faɗa kansa ta shiga dukansa da iya ƙarfinta. You are animal but coward heartless monster. Me kai wa mahaifiyata? Ka faɗa mun wallahi you can't escape the judge. I swear I'm gonna kill you. Gashin kanta dad ya riko na dubanta kafin ya karasa da ita gaban mahaifiyarta. Kuka take nan ta ga mahaifiyarta ta sa mahaifiyarta ba ta iya ce mata komai sai hawaye da ke zuba daga idanta. Kamanninta duk ya canza kaman ba ita ba. Momi na, momi, momi na. Muryar dad ta ji yana dariya kafin ya ci gaba da faɗin. She can hear you clearly, but unfortunately she can't respond you. Kina jina da kyau? Ya faɗi haka ne sanda ya kuma damƙe gashin kan Latifa, sannan ya ci gaba da faɗin. Don't you dare do anything stupid or else like kill her, sannan na kashe Aliyu. Na san kin fi son su fiye da kowa a duniya. Yanda kike son uwarki na san ba za ki so na kashe ta ba. So as Aliyu, so zaman lafiyanki rufe bakinki. Cikin tsantsan tashin hankali Barista Samir ya fito ya shiga duba wacce ya kaɗe. Rutsa idan sai ya furta, ya salam. Gizo take. Me yasa nake ganin ta a ko'ina? Why? Dafe kansa yi kamar wanda aka zabura ya ɗago ya nufi mota da ita. A city ya nufi wani clinic nana wani clinic da yake nan likitoci suka karɓe ta. Zama ya yi bisa reception shi ɗaya yake magana kamar zarere. Oh, ita ce, ba gizo take maka ba Samir, ita ce, wallahi ita ce. Oh Allah, ka ba ta lafiya. I swear a lot wajen neman ki momi, momin Amal. Wata zuciya ta ce, what if she died? Da sauri ya soma furta, no, no, no way, can't lose her. Ya miƙe ya shiga zaga reception ɗin yana duban addu'an da ya zo bakinsa yana furtawa. Da ƙyar Aisar ya iya tashi ya shafa goshin kansa ya ga jini. Ya miƙe da ƙyar ya nufi waje, ko kulawa ya ɗauki motarsa bai yi ba, ya shiga bin titi da ƙafa yana neman Hanifa. Kamar daga sama Haidar ya hango Aisar, burki kawai ya ja a tsakiyar titi. Ya buɗe motan ya fito, wani wawan naushi ya kai ma Aisar sai da ya kai ƙasa. Ya riƙe wuyansa yana faɗin, ina matata, ina matata Aisar, tell me what have you done to her? Tell me, I swear I'm gonna kill you. Kallonsa kawai Aisar yake, ga jini na bin fuskansa kafin ya ce, matarka, matarka fa kace Haidar. Kuka ya kubcewa Haidar yana faɗin, just tell me where she is. Tell me Aisar. Fisge wuyansa Aisar ya kafin ya ce, you are stupid Haidar, you are disgusting. What on earth could make you do that? Me yasa ka ce mun kanwarka ne? Why Haidar? Because you don't love her? Because you want to get rid of her? Cikin tsantsan ƙunar rai ya ci kuma kwalan Aisar yana faɗin, how dare you talk to me like that?
Fisge wuyan Haidar yana huci yana faɗin, "Let go of me. Who do you think you are?" Nan faɗa ya ɓarke tsakaninsu, doke-doke kawai suke. To, wannan faɗa na sojoji kam. Sai da suka yi laushi don kansu suka koma gefe suna mai da numfashi. Haidar ya ɗago yana dubansa kafin ya ce, "I did that because I wanted to save a soul. I did that because I have no other choice." Ya share ƙwallon da ya zubo masa kafin ya ce, "All that I have done to you, I have been done to you. Just that how you repay me, Aisar? You are heartless, a miserable coward. And let me make this clear to you. Wallahi idan wani abu ya same ta, I will kill you with my very own hands." Da sauri Aisar ya riko sai yana faɗin, "Haidar, we both made a mistake. Let's sort this out together. Na rantse maka babu abin da ya shiga tsakanina da ita." Dakatar da shi Haidar ya ta hanyar ɗaga masa hannu kafin ya ce, "It is my fault. It is all my fault. I was stupid by trusted you. Sannan kar ka sake tunanin ka san ni. I will go find her myself and ask for her forgiveness. Now get the heck out of my way." Kallon sa Aisar yana shiga mota, shi ma ya buɗe ya shige. Haidar bai kuma ce masa komai ba, ya shiga driving. Kuka take tana faɗin ita ba za ta yi bacci ba ta ga daddy ɗinta ba. Mommy ta riƙo ta tana faɗin, "Oh sorry darling, I'm sure he's on his way home now." "No mama, is getting late already, ni kai ka ki sake kiran shi." Ta ci gaba da ihu tana tsalle. Wani uwar harara mamma ta watsa mata kafin ta ce, "Ke ɗin kin ci gidanku. Na ce kin ci gidanku. Na ce miki na kira shi, na kira shi, wayan bata shiga ba. Na ga sako na nuna miki ya turo ya ce mu kwantar da hankalin mu, lafiya yake, zai dawo ba da jima ba. Ke kuma kin tsare ni da kuka, ki kukan ki na ce." Ta zauna tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta tana ci gaba da sababi wa Amal. "Ni wallahi gwara na aura masa kowa ya ma ku tare a gidanku, ni na gaji. Dan na gaji da fitinanki da ubanki." Tana cikin sababi ta ga wayan Samir. A asali ta ɗaga wayan. "Samir, idan baka zo ka tattara fitinanniyar yarinyar nan kun bar mun gida ba, ni na bar muku. Haba yarinya ba ta jin rarrashi, duk ka sakalta ta." Dafe kansa ya ɗan kafin ya ce, "Mamma please ki miƙa ta wa nanny ɗinta ku ta fito. Ina jiranta a waje." Da mamaki mamma ta ce, "Mu je, ina Samir?" A gurguje ya faɗa mata abin da ya faru. Sallati mamma ta ce, "To gani nan zuwa." Nan ta shiga kwala kirawa Asabe mai renon Amal. Duk da Amal bata yadda da ita ba sai mamma. Amma da shike sun yi faɗa da mamma ya sa ta amince da Asabe. Suna tafiya a mota yana kuma mata faɗa yadda abun ya kasance. Mamma ta sauke ajiyar zuciya gami da jero addu'an samun sauƙi wa Hanif. Kaɗin ta ce, "Oh, kaga ikon Allah, gashi Allah ya sake haɗa muku. Allah ya sake haɗa ku. To Allah dai ya bata lafiya." Samir ya ce, "Amin." Mamma daidai lokacin ya yi fakin ya haraban asibitin. Ko da suka shiga tana bacci, Samir ya ce, "Mamma za ki kwana a wajenta, ni zan tafi." Ya ƙara san magana yana duba agogon hannunsa da ya nuna ƙarfe 11 saura minti 25. Mamma ta ce, "Eh, ka je kaji da ‘yan rigimar ka, kaga dare ma yayi. Ban san kana kaiwa dare sosai a waje, is not safe." Murmushi ya yi ya matso yana kallon fuskan Hanifa da ke bacci ga drip a hannunta. Mamma ta murmusa ta ce, "To, sabon shiga soyayya, ka tafi, zan kula maka da ita." Shafa kansa ya ce, "I trust you mamma, sai da safe." To, Allah sada mu da alkhairinsa. Ta faɗa tana murmushi. Me bambancin spelling safe da safe? Hmm? Sun fi awa 2 suna zagaye, sun je police station da dama amma babu case ɗin da ya kama da haka. Ƙarshe Haidar parking ya yi kifa kansa bisa steering yana kuka mai tsuma zuciya. Why? Why is this happening? Why? Why? We started to get know each other. Na yi shirin nuna miki irin soyayyar da nake miki. Na yi shirin rayuwa da ke har ƙarshen rayuwata. Na yi shirin baki rayuwata ki yadda kike da ita. Me yasa hakan ta kasance? Me yasa kuma ya kasance so fast? Kuka mai ƙarfi ya kubce masa. Wayan Latifa da ke ƙasa Dad ya ɗauka ya shiga neman layin Haidar. Tana soma ringing ya mika mata ya ce, "Oya, do as I say. Wallahi saura karki yadda na ce ki gani. Fam zan ɗauki kan mahaifiyarki." Ya yi pointing Bindiga bisa kan momin Latifa. Jiki na kyarma Latifa ta karɓa. Sosai yake kuka kamar wani ƙaramin yaro. Yau kam ko jarumtan babu, kuka kawai yake, ya ma rasa ma mai zai yi. Kamar ransa zai fita waje haka yake kuka. Haƙurin duniya Haisar ya bashi, amma ji yake kamar ma ƙara masa wuta yake a zuciyarsa. Suna a haka wayansa ta soma ringing, kamar ba zai ɗaga ba ya ɗago, da ƙyar ganin lambar Latifa ce ya sa ya ɗauka. Don shi gaba ɗaya ma ya mamance da wata Latifa, ya mance da rayuwanta idan jatu. Da ƙyar ya samu strength ɗin manna waya a kunnensa. Daga ɗaya ɓangaren Latifa ta soma magana, "Hello Aliyu, Allah sa dai kiran da na maka ɗazu baka tsorata ba." Ta yi dariyan ƙarfin hali kamun ta ce, "All is well here. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi I did mean to frighten you." Bai ƙarasa jin maganganunta ba ya jifa da wayan ta bugi gilas ɗin motan. Jijiyoyin jikinsa sun yi raɗa-raɗa, wani irin ƙuna yake ji a ransa. Hancinsa ta yi jazir ta ƙara tsini, haka idanuwansa suka kaɗa suka yi ja. Ba tare da ya juyo ya kalli Haisar ba ya soma faɗin, "It was a trap. It was really trap. You guys said it and I had went straight into it. You made a fool of me." Ya juyo ya saita jan idonsa a kan Haisar kafin ya ci gaba da faɗin, "Are you going to deny it? Come on, tell me. Tell me, Haisar. Zaka Musa ba ku kuka shirya wannan shirin ba? Yes, kuka shirya don ku raba mu da Hanifa? Kun shirya haka ne don ku raba ni da happiness ɗina ko?" Cikin rashin gane ma ina Haidar ɗin ya dosa, Haisar ya ce, "Wai me kake nufi ne, Haidar? Me kake nufi da mu muka shirya? Ni da wa muka shirya? Sannan me muka shirya? Waye ma ya kira ka yanzu? Dalla mallam, rufa mun baki, ka daina pretending. Ita wacce kuka shirya munafuncin da ita ta kira ni. Sannan bari in faɗa maka Haisar, wallahi ba zan ƙyale ku ba. I want to let you get away with this. I won't let you get away with this. You must pay for it. Mark my word." "Haidar, will you please explain it to me? Dan Allah kaji? What's really going on?" Har lokacin Haidar bai bar mugun kallo wa Haisar ba, sannan ya ce, "You are unbelievable, Haisar. Now get out of my car." "No, I won't get out until you explain it to me. What trap are you talking about?" "Haisar, ka fita dan Allah, wallahi na tsane ka, na tsani ganin ka, na tsani sanin da na fita kafin na kashe ka." Kallon mamaki Haisar ya bi shi da shi kafin ya buɗe ƙofar motan ya fice. Da gudun gudu Haidar ya kwasa motan kamar mai shirin tashi sama. Da ƙyar Haisar ya samu taxi ya nufi gida dan dare ya an ja. Shi gaba ɗaya ma tunanin yadda ma za su kaya da daɗinsa yake, don kuwa da safe da abu na nashi na important documents ya ɓalla, ya ɗauki map ɗin gidan amininsa da ba kowa yake so ya sani ba. Sauƙinsa ɗaya, Dad yana Abuja, shi da mom ne kawai a gidan. Yana isa gida ya tsuguna a falo, ya kife kansa da gwiwowinsa, zuciyarsa kamar za ta fita waje. Shi kaɗai yake sambatu kamar taɓaɓɓe. Why? Why this had to happen? Happening? Why? Why? I am why? I so stupid. I should did have done that. Ina son ki Hanifa, ina son ki fiye da yadda nake son kaina. Ina son ki without a limit. Ya miƙe ya shiga dube-duben yadda zai samu beer, amma babu, da shi ke ya daina sha. Zama ya yi dirshan a ƙasa ya ci gaba da aikin sumbatu. Kenan beer ɗin giya ne, kutume laifi. Naval Chief of Staff Admiral Tanim Razak ya dubi ɗiyarsa da ke kuka kamar ranta zai fice, ya wata wani murmushi ya ce, "Kun yi kaɗan ke da Aliyu, ku kawar da ni." Ya ɗauko documents ɗin da ta ɗauko a ɗakinsa, ya bi su da kallo kafin ya kuma yin wata murmushi ya ce, "Kuna tunanin kun yi girman da za ku kawar da ni ne? Ke kin yi kuskure Latifa, now that I know exactly what he's up to. Ba zan bar shi ya yi succeeding mission ɗinsa ba. I will teach him a great lesson." Shi ɗan shaiɗanun da suka fisa.
Shaiɗanci ma sun ganni sun bar ni, balle shi ƙaramin ƙwaro. Sannan ke kuma idan kika yi gigin tona asiri na, zan kashe mominki, sannan na kashe Aliyu, na kuma ci gaba da hole rayuwata da ke. Don haka I warn you to shut up your mouth. Banda kuka babu abin da Latifa take. She just couldn't believe what is happening. Can dare ta soma mutsuntsuwan farkawa, tana buɗe ido da Salati ta ganta a wani waje daban. Mum da ke kwance kan wata kujera ta taso da sauri tana mata sannu. Da mamaki Hanifa ke bin Mum da kallo don taso gano fuskar matar. Ta yunƙurin za ta tashi ta ji hannunta da ƙafarta sun mata tsami, ga bandage manne a jikinta. Ta sa hannu ta taɓa goshinta ta ji bandage. Muryar Mom ne ya katse mata tuno abubuwa da suka faru. Wani sabon kuka ta sake, nan Mom ta shiga rarrashinta tana faɗin, ko na kira dakta ne? Girgiza kai Hanifa ta so mai ta share hawayenta da suka zubo mata. Mom, ya aka yi na zo nan? Murmushi Mom ma ta yi, ta ce, Momin Amal, ashe za ki gane ni. Nan Mom ta bata labarin kaɗe ta da Samir ya yi a kan titi. Hanifa ta share ƙwalla ta ce, na san wani ya kaɗe ni da mota, daga nan ban sake sanin yadda kaina yake ba sai yanzu. Allah na gode maka da kasa na faɗa hannun bayinka na gari. Allah na gode maka da ka kuɓuto da ni daga hannun azzalumin bawanka. Azzaluman bayinka. Da mamaki Mom ke kallon ta kafin ta ce, wai me yake faruwa da me ya fita da ke waje a daren nan ma har aka buge ki? Wallahi Mumma, wasu azzalumai ne ke bi na shi yasa. Amma yanzu alhamdulillah tun da na zo hannu na gari. Murmushi Mumma ta yi ta riƙe ɗayan hannunta marasa drip ta ce, ƙwarai kuwa kin zo yanda no one will harm you insha Allah. Murmushi Hanifa ta yi, Mom ta ce, ko na kira likita ne? A'a Mamma, ai dare ma ya ja kuma ban jin komai sai tsamin jiki. Mamma ta ce, alhamdulillah, Allah ƙara miki lafiya. Amin Mamma. Nan Hanifa ta shiga tambayar Mamma Amal. Mamma ta bata labarin rigimar da Amal take musu akan sai an samo mata mominta da draman da suka yi yau da Mamma. Hanifa ta yi murmushi ta ce, Amal kenan, sarkin magana. Mamma ta ce, ai kuma kaman ba Samir ba ne ya haife ta. Shi baya da hayaniya sai iya tsara zance abunki da lauya. Suka yi dariya su duka biyun. Hira kaɗan suka ɗan taɓa kafin suka koma barci. Washe gari misalin ƙarfe 7:18 barista Samir ya buɗe wa Amal front seat ta shige. Tana faman zuba masa surutu, "Daddy, ni ba na son mamma tana min masifa, ni momina nake so ka samo min." Murmushi yayi mai bayyana haƙwara, ya shafi kan Amal ya ce, yanzu za mu je ki ga momin naki. Idan mun je ki gaishe ta, ba ta da lafiya. And don't talk too much, okay? Tsalle ta yi daga zaune ta ce, "Yeah, finally Daddy ka samo ta." Ta ɗago kafin hannunta ta ce, ta ɗago tafin hannunta ta ce, "I promise I want to misbehaving, Daddy." Murmushi ya ce, "Ehen, that's my girl." Da haka har suka isa asibitin, yana gama parking ya ɗauko basket ɗin abinci da Asabe ta haɗa wa su Mamma. Ya riƙe Amal da ke sanye cikin uniform ɗinta da ɗaya hannunta suka nufi cikin asibitin. Ta asibiti, kai bara mu shiga asibitin nan ba mu dakata a nan gurin, mu haɗa littafi na gaba don jin yadda abin zai kasance. Masha Allah, yanzu ka ina da yaƙinin insha Allah tafiya ta yi nisa.